Babbar magana, Hausawa suka ce ana wata ga wata. Ƙasar Amurka haɗaka da ƙasar Yahudu suna sake yin gagarumin sabon shirin afka ma ƙasar Iran da yaƙi, wanda a wannan karo suka yi ma wannan shiri da suna Operation Sledgehammer, wato wani sabon shiri ake yi yanzu haka wanda za a afka ma ƙasar Iran da yaƙi bayan duka hanyoyin da aka bi a baya sun gagara. Wato tamkar a ce faɗan ƙarshe ake shirin a yi a wannan karo, wanda shugaban ƙasar Amurka aka ga ya wallafa wani hoto a shafinsa da yake nuna ishara da abin da zai iya faruwa da ƙasar Iran bayan abin da yake kira sun yi haƙuri na ƙarshe. Wato ma'ana a dukkan hanyoyin da ƙasar Amurka ta bi domin ƙasar Iran ta miƙa wuya na yaƙi da na sulhu da na tattaunawa duka sun gagara. To a yanzu suna so su ƙaddamar da wani sabon shiri, wanda a wannan shiri ne suke so a yi ta ta ƙare. Ma'ana za su afka ma ƙasar Iran da yaƙi, wanda aka bayyana a rahotanni cewa wannan yaƙi ana so ne a shiga cikin ƙasar Iran ɓangare biyu rak. Wato ɓangare na farko shine Kharg Island, wurin da yake da kaso 90 na man fetur ɗin ƙasar Iran, wanda shi ake so a mamaya a ƙwace. Sannan abu na biyu, inda tataccen uranium ɗin ƙasar Iran yake, wanda aka ce kimaninsa ya kai 440 kilogram, shi ma ana so a shiga ƙasar Amurka, a shiga ƙasar Iran a ƙwace wannan tataccen uranium ɗin. Wanda wannan shine gagarumin shirin da ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu suke shiryawa a yanzu haka a kan ƙasar Iran. Bayan duka kwaramniya, ɗauki ba daɗi da aka yi da zama a teburin sulhu ya gagara. Yanzu wannan shine latest decision da ƙasar Amurka ta yanke a kan ƙasar Iran. An yi yaƙi na kusan kwanaki 60, an tsagaita wuta, an zauna a Pakistan, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya je ƙasar China, duka dai haƙa bata cimma ruwa ba, wanda a yanzu haka babu wata ƙwaƙƙwaran matsaya ko yarjejeniya da take ƙasa. Duka sharuɗan da ƙasar Amurka ta kawo, ƙasar Iran ta yi watsi da su. Duka sharuɗan da ƙasar Iran ta kawo, ƙasar Amurka ta yi watsi da su. Yanzu haka babu wani abu da ake tattaunawa a ƙasa wanda shi ne ake sa ran zai iya kawo ƙarshen wannan yaƙi. A don haka ƙasar Amurka take nuna a ɓangaren ta fa haƙuri ya ƙare, yanzu ita za ta yi abin da ya dace na ɗaukan mataki a kan ƙasar Iran, wanda aka bayyana cewa wannan shi ne shirin harin da za a kai ma ƙasar Iran. Firayim Ministan ƙasar Yahudu yanzu haka zai je ya gana da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, wanda ake tunanin idan ya yiwu wannan lamari ya tabbata, ba zai wuce ƙasa da sati ɗaya ba za a afka ma ƙasar Iran da wannan yaƙi domin a ƙarasa abubuwan da suka faru kamar yadda suke ikirarin cewa za su ƙarasa. Wanda na gaya muku a bidiyo da ya gabata cewa fa babban dalilin da ya sa wannan yaƙi ya ƙi ƙarewa shi ne ƙasar Yahudu. Ƙasar Yahudu a duniya hankalinta ba zai taɓa kwanciya ba muddin aka ce akwai wata kafa ko wata dama da ƙasar Iran take da shi na mallakar makaman nukiliya, ko kuma a ce akwai tataccen uranium a cikin ƙasar Iran. Wanda duka wannan yaƙi Amurka ita ta riga ta gajiya, ta gaza, dukkan ƙoƙarinta ya ƙare. Hasali ma da a ce ƙasar Iran ta ɗan sassauto a wasu buƙatunta, ina ganin da tuntuni ƙasar Amurka ta karɓe su kawai, ta ci gaba da harkokinta na siyasa, ta ci gaba da ceton tattalin arzikin ƙasarta. Amma da yake ƙasar Amurka yanzu ba ta da cikakken ‘yanci, ana nazari da zargin cewa mafi akasari fa su suke juya akalar gwamnatin ƙasar Amurka ta hanyar 'yan majalisu da ake tunanin suna ba su cin hanci ta bayan fage. Kai hatta shi kan shugaban da yake mulki ana tunanin da kuɗinsa da taimakonsu suka ɗora shi akan mulki don ya biya musu irin waɗannan buƙatu. A don haka ne ya zamana cewa su ne suke da final say a kan ƙarewar wannan yaƙi ko rashin ƙarewarsa. Duk wasu abubuwa ƙasar Amurka ta sassauto a kansu, ba ta su take ba. Yanzu last abin da ƙasar Amurka take buƙata da ƙasar Iran shine ta amince ba za ta ci gaba da ƙirƙirar makamin nukiliya ba, sannan ta dakatar da wannan shiri na tsawon shekara 20 wanda daga baya aka dawo da shi shekaru 12. Hikimar yin haka na bayyana muku a bidiyon da ya gabata, amma saboda wani a cikin wannan bidiyon ya kalla zan ƙara maimaitawa. Hikimar ƙasar Yahudu shine idan aka bar ƙasar Iran, duk da takunkumi da wahalhalu da take sha na rayuwa game da takunkumai da aka sa mata, amma a haka tana ci gaba da ba wa duniya mamaki, tana ƙera makaman da wasu ƙasashen ma masu cikakken ‘yanci ba sa iya ƙerawa. Wannan barazana ne a gurin ƙasar Yahudu. Haka zalika tana jin tsoro babu zato babu tsammani kawai kwatsam a ji cewa ƙasar Iran fa ta riga ta mallaki makaman nukiliya, sai dai a fara batun yadda za a lallashe ta ta kwakkwance su ko ta wargatsa su, wanda ana ganin har abada haka ba zai yiwu ba. A don haka ne fa ta matsa ƙaimi a wannan yaƙi cewa ba zai ƙare ba sai an raba ƙasar Iran da wannan program ɗin. Abu na biyu shine wannan shine last chance na ƙasar Yahudu.
Ba ta da wani chance da za ta iya ƙara samu ta gayyato wani shugaba daga ƙasar Amurka ko taimakon wata ƙasa a zo a yaƙan mata ƙasar Iran. Ba ta da wannan chance ɗin. Domin abin da ake magana fa, sama da shekaru 47 a shugabannin da suke mulki a ƙasar Amurka, kowa in ya zo ya kalli ƙasar Iran ya lissafa cewa ya yi amfani da ƙarfin soja, kai sai ya ga cewa fa akwai matsaltsalu da dama da za su iya biyo baya da consequences, sai dai ya ƙulla wata yarjejeniya da su ba tare da an yi yaƙi ba. Wanda a shi shugaban ƙasa Donald Trump ya zo yake ganin cewa fa kamar shi yana da wata izza ko yana da wata baiwa da zai amfani da ita ya karya wannan tarihin, a ce shi ne ya karya shi, wanda shi ne ya tsunduma wannan yaƙi. Ai ko gashi yana ganin abin al'ajabi da abin mamaki, duka abubuwan da aka gaya mai za su faru babu ƙwaya ɗaya da bai faru ba. Halin da duniya ta shiga, yadda Iran ta riƙe ma ƙasar Amurka wuya, ta riƙe ma duniya gabaki ɗaya wuya, suka gagara ƙwacewa. A wannan karan shi kanshi ya shaida cewa fa lallai kuskure ne faɗa wannan yaƙi. Amma kun san dai dole za su yi faɗi, za su ci gaba da neman hanyar da dai a ƙarshe su fatansu a ce su suka yi nasara ba su kunyata ba, domin idan suka kunyata a wannan yaƙi, karyewarsu ce ta gaba da gaba ta bayyana a zahiri, wanda a baɗini already ta bayyana sun karye, wanda a zahiri ne kawai ya rage. Kuma a zahirin shi ne a ce sun gaza cimma duka muradan da suka zo suna so su cimmawa a cikin wannan ƙasa ta Iran, wanda ɗan abin da ya rage kenan na faɗi ƙasar Amurka take lallaɓawa dai a samu wata gaba da za a ce ta yi nasara ta tsallake ta bar wannan yaƙi. A don haka maganar a ce a janyo wani shugaba a nan gaba a ce wai zai taimaki ƙasar Yahudu wurin karya ƙasar Iran ko hana ta cimma muradunta ba zai yiwu ba. Shi yasa ƙasar Yahudu take ganin cewa fa idan aka kammala wannan yaƙi ba tare da ta samu nasarar raba Iran da wannan programs ɗin nata ba, a ita fa babbar asara ce a gare ta. Sannan hikimarta ta ƙarshe shine waɗannan adadin shekarun da ake buƙata a dakatar da ƙasar Iran daga waɗannan ƙere-ƙere adadi ne da ita take so a bata. Ma'ana kai ne kuna tsere da mutum a da, kowa yana ƙoƙarin haɓaka a makamai da abubuwan da zai kare ƙasarsa ya zama gagara badau, sai a zo kai a dakatar da kai, shi kuma wannan a bashi dama ya ci gaba. Shekara 12 ko shekara 20 ba wasa ba ne. Kafin a sake ka a baka ‘yanci, shi ya riga maka nisan da ba za ka iya kamo shi ba a dukkan wani technology, a dukkan wani ƙere-ƙere. Kowane irin faɗa za ku yi, dole sai ya galaba a kanka. Jama'a, wannan fa shine zalunci da san rai. Wato hikimar da ƙasar da take so ta yi shine a yanzu tana so ta daina raja'a gurin siyan makamai a ƙasashen Turawa, misali irin su ƙasar Amurka, irin su Germany da su Faransa. Yanzu so take yi ta focusing a kan ƙirƙiran dukkan wani nau'in makamai da sauran ƙasashen duniya suke ƙirƙira, ya zamana cewa ita ma ita take ƙirƙira. Ta zamana cewa matakinta ya kai matakin manyan ƙasashe irin su Rasha, irin su China, irin su Germany da sauransu. Ma'ana ya zamana ta yi ma ƙasar Iran nisan da da za a ce za a yi faɗa one in one, to ƙasar Iran ma ba za ta samu chance ɗin yin faɗa da ita ba ko ta kai ta. Wanda na riga na gaya muku, shekaru aka kwashe ƙasar Iran tana da takunkumi a kanta, amma lokacin da ƙasar Yahudu ta yi yaƙi da ƙasar Iran, ta mamaye Iran, ta afka mata da yaƙi, ta matuƙar shan mamaki irin martanin da ta samu. Irin makaman yaƙi marasa adadi ko kuma marasa control da ƙasar Iran ta ringa amfani da su tana piercing ɗin air defense system ɗin ƙasar Yahudu, wanda ana cewa duk duniya babu ƙasar da sararin samaniyar ta aka ta katange shi aka ba shi tsaro kamar ta. An sa air defense system kusan kala uku, an sa Arrow 3, an sa Iron Dome, an sa David's Sling, an katange gaba ɗaya sararin samaniyar ƙasar Iran. Ana ganin babu wani makami, Yahudu ana ganin ma babu wani makami da za a iya harbawa ya piercing ya je ya samu wani target. Amma sai gashi a wannan yaƙi da aka yi na kwanaki 12, duk target ɗin da ƙasar Iran take so ta cimma sai ta taɓa shi. Hatta cibiyar tsaro ta ƙasar Yahudu sai da ƙasar Iran ta taɓa shi, wanda wannan abu ya matuƙar girgiza ƙasar Yahudu. Ta tsorata, ta ce bata ma san cewa ƙasar Iran tana da waɗannan makamai ba, wanda a wancan lokaci ta yi sauri ta gayyato ƙasar Amurka, aka zo aka shiga mata aka dakatar da wannan yaƙi. Yanzu kuma bayan nan, bayan sun gama wani sabon shiri, suka ƙara haɗa gwiwa su da ƙasar Amurka, suka zo suka farma ƙasar Iran. To gagara bado ma yayarsu ta kasa faɗa da Iran a wannan yaƙi. Ta ji jiki, a ƙarshe ceasefire aka, yanzu ana ta ‘yan ƙumbiya ƙumbiya, ana bin hanyoyin dai da za a yi nasara, an kasa. To wannan abu fa yana matuƙar tsorata ƙasar Yahudu akan ƙasar Iran, wanda shine take so yanzu dai ko me zai faru a tattaunawar da za a ce an maƙalar da hannun ƙasar Iran, an dakatar da ita daga dukkan wani ci gaba na technology ko na ƙera makamai. Ita kuma kaga a shekara 12n nan duk abin da take so ta cimmawa a duniya sai ta cin mai, ta yadda da zarar an zo wani faɗa zai haɗa ta da ƙasar Iran, ba ta buƙatar taimakon ƙasa a duniya, ita kaɗai za ta iya taimako, za ta iya hallaka ƙasar Iran. Ma'ana a lokacin ta riga ta tanaji dukkan abin da take so ta tanada. Wannan fa shine rainin hankali da son zuciyar da suke shiryawa, suke so a yarjejeniyar da za a yi dolen dole sai an aikata haka. A nan gaɓar mutane suna ta ba da shawara akan me ya kamata ƙasar Iran ta yi a taron dangi ko haɗakar ƙasar Yahudu da ƙasar Amurka.
Suna da ƙarfi sosai, ga kuma alliance ɗinsu na gefe wanda ake ganin wasu suke ganin kamar ci gaba da wannan yaƙi za a iya kaiwa gaɓar da ita kanta ƙasar Iran za ta iya shiga wani yanayi da ba za ta iya kare kanta ba. Wasu suna ganin wai ƙasar Iran ta sassauto, a ɗan dai wani sulhu da zai iya cetanta, tattalin arzikinta ya dawo. Misali, tunda dai wannan sulhun da za a yi wai bisa yarjejeniyar dakatar da ci gaba da ƙera makamashin nukiliya, za a ɗage dukkan wani takunkumi a kan ƙasar Iran. Ma'ana sai da man fetur, kasuwanci da sauran ƙasashe duka za a ɗage. Sannan kuɗaɗen ƙasar Iran da suke ɓoye su suka aka yi freezing ɗinsu kusan biliyan 100, za a sakan ma ƙasar Iran waɗannan kuɗaɗe. Da dai wasu abubuwa da dama waɗanda idan aka yi ma ƙasar Iran, ƙasar tattalin arzikinta zai dawo ya haɓaka, za ta samu kuɗi irin wanda ba ta taɓa samu a tarihin ƙasar ba, wanda duka bisa yarjejeniyar kawai ta dakatar da wannan ci gaba da haɓaka makamashin nukiliyar ta da kuma buɗe Strait of Hormuz. Wasu suna ganin kamar ƙasar Iran ta amince da wannan yarjejeniya mana saboda tattalin arzikinta ya dawo, kuma a cikin wannan lokaci ita ma za ta iya ƙara samun dama ta yi numfashi, ta gyara wasu kurakuranta, ta ƙera wasu makamai da za ta iya ci gaba da kare kanta, ko da a ce iya makamin nukiliya ne, wannan ba zai taɓa mutuncinta ba. Ban sani ba ko kai ma kana ɗaya daga cikin waɗanda suke ganin wannan shawara ce mai kyau kamar ƙasar Iran ta yi amfani da ita domin tattalin arzikinta ya farfaɗo. Kasancewar fa lokacin da aka yi zanga-zanga farko-farkon fara wannan yaƙi, an yi zanga-zanga ne bisa wahala da ake sha a ƙasar, tattalin arziki ya karye, kuɗi ya yi rashin daraja. Ma'ana yanzu idan duk aka cire waɗannan takunkumi, duk waɗannan abubuwan za su zama labari. Ƙasar Iran za ta zama ƙasa mai kuɗi, za ta dawo ta yi walwala, ta yi nishaɗi, ta yi hulɗa da duk wanda ta ga dama a faɗin duniya da sauransu, ta ci gaba da sai da manta, abubuwa dai su daidaita a ƙasar Iran. Wasu kuma suna ganin kai, ƙasar Iran fa duka kar ta yarda da waɗannan shawarwari, kawai ta ci gaba da ɗana a ta ci gaba da turjiya tana yaƙar ƙasar Yahudu da ƙasar Amurka har a kai matakin da dole sai ta mallaki wannan makamin. Idan ta mallake shi, daga ranar ta zama kamar North Korea, duk duniya ba wanda zai iya zuwa ya tunkare ta da yaƙi ko ya nuna mata yatsa. Daga lokacin ita ma ta zama ƙasa mai cikakken ‘yanci. Amma kada ku manta, ko da ƙasar Iran ta mallaki makamin nukiliya fa, waɗannan takunkuman za su ci gaba da aiki a ƙasarta. Ma'ana dai sai da man fetur, wasu abubuwa za a ci gaba da ƙuntata mata bisa mallakar makamin nukiliya. Kamar yadda a yanzu haka ai ƙasar North Korea tana da shi, amma fa an yi isolating ɗinta, ba a wasu hulɗoɗi na kasuwanci da ita da sauransu. Amma dai duk da haka dai tana surviving, amma dai bambancin shi ne ƙasar Iran da ƙasar North Korea akwai bambanci. Ƙasar North Korea ‘yar ƙaramar ƙasa ce, mutane ba su wuce mutum miliyan 25 ba. Ƙasar Iran ko ƙasa ce babbar ƙasa take da mutane miliyan 90 zuwa miliyan 100. Ana ganin ai hakan ma zai iya ci gaba da taɓa ta, abin dai da ba a gudu zai ci gaba da faruwa. Menene shawarar ku ko kuma opinion ɗinku game da wane zaɓi ne ƙasar Iran ya kamata ta ɗauka? Shin ta ɗauki yarjejeniyar nan a yi sulhu da ita domin abubuwa su daidaita, amma ya zamana a ɓangaren soja ta ci gaba da ƙarfafa kanta, ko dai ta ci gaba da turjiya har ta mallaki wannan makami, amma fa bayan ta mallake shi takunkumai za su ci gaba da aiki? A bayan wannan sabon labari da ƙasar Iran ta samu na cewa za a kai mata wannan sabon farmaki, an ji Abbas Araghchi ya fito ya mai da martani cewa duka waɗannan shirye-shirye da ƙasar Amurka suke yi ba wani abin tsoro ba ne a gurinsu, domin already su a shirye suke. Haka zalika yadda suka fafata da ƙasar Iran a waɗannan kwanaki 60 ba su yi nasara ba, still dai haka za su maimaita su kuma su kasa yin nasara, a ƙarshe kuma dole a dawo kan teburin sulhu. Ma'ana wannan operation ɗin da ake cewa za a yi su ba ma ya ba su tsoro, already sun riga sun yi tanaji da shirya ma kowane irin ƙalubale. A cikin satin nan an ga bidiyoyi suna ta yawo a kafafen sada zumunta, sojojin ƙasar Iran suna ta atisaye na irin military combat, na ground combat, suna ta shirya irin gaba da gaba wanda za a yi da ƙasar Amurka. Ma'ana kenan already tuntuni sun riga sun samu information akan wannan hari da za a kawo, sun ma riga sun shirya na tsare Kharg Island da tsare cikin ƙasarsu da tunkarar dukkan wani soja da za a wurgo cikin ƙasarsu, sun shirya tare shi da sauransu. Ma'ana wannan operation da ƙasar Amurka take cewa za ta yi, already sun riga sun san da shi, ba wani baƙon abu ba ne a gurinsu. Jama'a, wannan shine a taƙaice halin da ake ciki. Ku biyo mu a bidiyon da zan kawo muku da daddare, bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci. Wani latest labari ne game da matakin da ƙasar Iran ta ɗauka a kan martani na kashe mata jagororinta da aka yi. Wanda wannan abu ya ba mutane mamaki, ana ganin kamar waɗanda suka hallaka waɗannan shugabanni sun ci banza. To ƙasar Iran fa ta ɗauki wani sabon mataki akan ramuwar gayya game da waɗannan kisa da aka yi. Bidiyon da zan kawo muku da daddare insha Allah zan kawo muku labarin in full detail. Wassalamu alaikum warahmatullah.